Kishiyar mahaifiyarta ta yi matuƙar tsanarta, saboda ita kaɗai ce a gurin mahaifiyarta, kuma gashi mahaifiyarta ta rasu sanadiyar wani hatsarin mota da ta samu. Wannan dalilin ne ya sa kishiyar mahaifiyarta take kula da ita, amma ba da zuciya ɗaya ba. Sai dai ta tsinci wani tsuntsu wanda tun yana ƙarami take kula da shi. Wannan tsuntsun shi ne ya girma sannan kuma ya zama silar ci gaban rayuwarta. Bari mu shiga da ku cikin tatsuniyar Amina kai tsaye. A cikin wani gari wanda yake yammacin arewa, an yi wani gari ɗan ƙarami mai suna Ɗan Tamashe. A cikin wannan garin akwai wata mata wacce ake kira da Asabe. Asabe ta kasance mata ce ga wani mutum wanda ake kira da Mustapha. Mustapha ya kasance shine mahaifi ga Amina, sannan mata ga Asabe. Sannan tana da wata kishiya wacce ta matuƙar tsanarta ita da 'yarta. Su kullum haka suke rayuwarsu suna faɗi tashi, sai dai wannan kishiyar gaba ɗaya ba ta son ci gabansu a cikin wannan gidan. Asabe ta tafi gida domin yin bikin ƙanwarta, ta ɗauki 'yarta mai suna Amina. Suna cikin tafiya a hanya yayin da suka je garin har aka ɗaurin aure lafiya. Har ta kama hanya ta taso ta zo tasha ta hawar mota za ta dawo zuwa garinsu mai suna Ɗan Tamashe, sai wani mummunan abu ya faru da su a hanya, inda suka yi accident, duk wani da yake cikin wannan motar ya rasu, hatta direban ya mutu har kwandasta. Ita kaɗai ce Amina aka ci sa'a ta rayu. Amina ta dawo gida gurin mahaifinta wanda shine yake kula da ita, sai dai kishiyar mahaifiyarta ko kaɗan ba ta son ta. Kullum Amina tana ansar hukunci tare da yin horo mai tsananin gaske saboda kishiyar mahaifiyarta ta tsane ta. Sai Amina wata rana an aike ta jeji ta je ta yi ice. Tana cikin tafiya ne ta ga wani ɗan mitsitsin tsuntsu yana ta binta duk inda za ta je. Amina ta ga wannan tsuntsun ya burge ta, wannan dalili ne yasa ta ɗauke shi ta taho da shi zuwa gida. Kishiyar mahaifiyarta wacce ake kira da Ladidi, ranta a ɓace. Tana ganin wannan tsuntsun ta ɓata rai sannan ta yi tsaki, ta ce ina za ki shigo mana da dabba cikin gida, ba dai a gidan nan ba, saboda haka ki kama hanya ki fita da wannan tsuntsun. Amina ta ji ba daɗi sosai ta yadda tana sha'awar kiwon tsuntsu, gashi kuma wannan tsuntsun tana ganin shi ta je tana son sa, tana so ta yi sabo da shi kuma sannan ta bashi kulawa ta musamman, gashi kuma mahaifiyarta ta rasu, barantana ta sa baki a barta ta yi rayuwarta da tsuntsunta. Amina ta koma gida ta zauna tana kuka tana tunanin mahaifiyarta. Jim kaɗan bayan misalin ƙarfe 4 sai ga mahaifinta nan ya dawo mai suna Mustapha. Tana zuwa ta tare shi ta same shi ta faɗa mai dukkan abin da yake faruwa. Mahaifinta ya ji ba daɗi sosai saboda Amina har ta fara tunanin cewa da a ce mahaifiyarta tana raye da an barta ta shiga da wannan tsuntsun. To tunda mahaifiyarta ta rasu ai ni ina raye. Sannan ya shiga da tsuntsun cikin gidan, yana zuwa ya fara Ladidi, Ladidi, Ladidi ta fito. Sannan ya hau Ladidi ta faɗa ya ce ita ma fa wannan 'yar kamar 'yar ce. Ba zai yiwu a ce ki ringa musguna mata ba. Ke ina taki 'yar, na ga taki 'yar kaji take kiwatawa a cikin gidan nan, kuma kaji si mana kashi si mana menene, dan ita za ta kiwata tsuntsu shine sai ki hana ta, to wallahi sai ta kiwata. Sannan Ladidi ta ɓata rai ta ja tsaki ta kama hanya zuwa ɗakinta. Amina ta ji ba daɗi sosai ta shiga da tsuntsunta cikin ɗaki, tana ba shi gero, tana ba shi gero, ta ba shi ruwa. Kullum a kwana a tashi tsuntsu yana ƙara girma. Jim kaɗan bayan wasu 'yan kwanaki tsuntsu ya yi wayo sosai, sai dai abin mamaki tsuntsun da Amina take kiwatawa fa yana magana. Wata rana Amina suna zaune ita da wannan tsuntsun tana ba shi gero, kawai sai ta ji tsuntsun nan yana zayyano wa Amina labari. Tsuntsun nan sai labari yake ba Amina. Haka tsuntsun nan ya ƙara buɗar baki ya ce wa Anta Amina, ko kina so in baki labari? Amina ta yi mamaki sosai da jin yadda tsuntsu yake magana. Ya ce ina magana amma kar ki faɗa wa kowa, don idan har kika faɗa wa mutane ina magana to tabbas za a raba mu da ki. Amina ta ce to ba za ta faɗa kowa ba. Sannan ya ƙara cewa ki faɗa min irin labarin da kike so, ni kuma zan faɗa miki shi domin in ringa cire ki daga cikin damuwar nan da kike ciki. Amina ta ce ita bata san labarin da zai bata ba saboda tun tana yarinya mahaifiyarta take bata labarai kuma duk ta manta su, gashi kuma ba ta iya tunawa saboda lokacin tana yarinya. Sai tsuntsun ne ya ce kin san labarin sarki Sindiya ta kaita? Amina ta ce a'a. Sarkin ne ya ce kin san labarin gizo ɓarawon zuma? Amina ta ce a'a. Tsuntsun nan ya ce kin san labarin sarki wanda ya zambaci talakawan gari? Amina ta ce a'a. Tsuntsun nan ya ce to shikenan zan baki wani labari wanda zai matuƙar baki tausayi sannan kuma zai koya miki darasi a rayuwa. Amina ta ce to ina jin kaɗan tsuntsuna. Tsuntsun nan ya ce a cikin wani gari an yi wani bawan Allah wanda ba shi da cin yau barantana na gobe. Ƙaninsa ya taso ya yi girma, ga shi kuma ƙanin nasa Allah ya ba shi arziki sosai. Sai dai wannan bawan Allah ya tsani wannan abin saboda ƙaninsa ne mai kuɗi shi kuma ba shi da kuɗi. Kuma ga shi ƙanin nasa ya mai duk wani abu na rayuwa. Kafin motarsa ta lalace shi yayan ƙanin ya siyo mai wata mai kyau ya ba shi. Sannan kuma ƙanin hatta kuɗin makarantar 'ya'yansa tun daga firamare har zuwa jami'a shi yake yi wa 'ya'yan yayan nasa. Sai dai wannan yayan wata rana ya kai shi gurin boka domin a mai asiri.
Boka ya ce tun da yake bai taɓa ganin aikin da ya ba shi wahala irin wannan ba, saboda yana ƙoƙarin yi wa ƙanin asiri, amma sai ji jikinsa yana mai kakkarwa, yana mai kyarma, yana mai zafi. Haka ya kira waya, ya kira ƙanin, yake tambayarsa cewa me tsakaninka da Ubangiji? Yayanka ya kawo min aiki a kanka domin na ma asiri, amma na kasa. Sai na zo yi ma asiri sai in ji na kasa. Kawai ƙanin ya sa kuka, ya fara tunanin duk irin abin da ya wa yayansa, amma shi ne zai sa har a mai asiri. Sai wannan tsuntsun ya ce, to ya kika ji wannan labarin? Amina ta ce, kai, gaskiya kana ba da labari masu kyau. Wannan labari ai labari ne mai matuƙar darasi. Idan da wasu ma za ka ƙara min, amma yanzu mu je gona domin na je nemi itace na kawo gida a dafa mana abinci. Sannan wannan tsuntsu ya ce, to mu tashi mu je. Suka cikin tafiya, tsuntsun ne ya ce, zan kai ki wani guri inda za ki ciro itace masu sauƙi kuma sannan masu saurin ci. Amina ta ce, to shikenan. Tsuntsun nan ya sa ta a gaba, suka je wani guri, ya ciro mata itace masu kyau, sannan ta kawo gida. Tunda aka fara hura wannan itace yake ci. Kishiyar babarsu Amina ta yi mamakin a ina ta ciro wannan itace. A kwana a tashi, a kwana a tashi, bayan shekara 2 tsuntsun nan ya zama ƙato. Tsuntsun nan Amina har hawa take a aike ta saboda girman wannan tsuntsu. Mutanen gari sun matuƙar sa mata ido akan wannan tsuntsu, saboda har sarki sai da ya yi yunƙurin ƙwace wannan tsuntsun, amma ya kasa. Wannan matar da take matuƙar takura Amina, wato kishiyar babarta, ta sako Amina a gaba munafurci har gaban sarki, inda zai ta kai wa sarki labarin cewa wannan tsuntsun da Amina ta kiwata tun yana ƙarami, wanda ya girma yanzu ya zama ƙato, wanda har Amina take hawa ta tafi yawo, to har magana yana yi. Sarki ya ce, haba dai. Wannan kishiyar babar Amina ta ce, wallahi yana magana. Sarki daga jin haka ya ce, to gaskiya in dai haka ne, a je a kamo wannan tsuntsun. Aka kama hanya aka tafi, aka je har gidansu Amina, aka ƙwanƙwasa, aka yi sallama da mahaifinta. Mahaifinta ya fito, aka ce ba gurinka aka zo ba, an zo gurin ‘yarka ne da ita da dabbar da take kiwatawa mai magana. Mahaifin Amina ya mamaki sosai ganin yadda aka ce har magana tana yi, bacin shi dai ya san kawai girma ne da wannan dabba wacce har Amina take hawa take tafiya yawo. Aka kama wannan tsuntsun aka kawo shi gaban sarki. Sarki yana zuwa ya ce, to wallahi sai ya ƙwace wannan tsuntsun, duk abin da za a yi sai dai a yi. Sarki yayyayye wannan tsuntsun ya mai magana, tsuntsun nan ya kasa. Aka yi aka yi tsuntsun nan ya magana ya kasa. Aka je aka kira Amina aka kawo ta, aka ce in dai har bai magana ba, to waccan wutar da take ci nan za a jefa Amina. Tsuntsun nan da jin haka ya san cewa tabbas sarki zai aikata. Kawai ya buɗe baki ya ba sarki haƙuri. Sarki ya tsorata sosai ganin yadda tsuntsu yake magana, kuma dai ya san ba wata dabba da take magana in ba aku ba. Ita ma kuma aku sai an ba ta horo sosai sannan take iya yin magana. Sannan sarkin ne ya sa fadawa su yi maza maza su kulle mai wannan tsuntsun, saboda tsuntsun nan ya zama nashi. Tsuntsun nan ya ƙi ɗauruwa, aka yi aka yi a kama shi ya ƙi ɗauruwa. Tsuntsun nan ya tashi ya fara yi wa sarki honin cewa idan har bai cika Amina ba, to duk abin da ya faru da wannan gari shi ya siya da kuɗinsa. Sarki ya barazanar cewa duk abin da zai faru ya faru. Kawai tsuntsun nan ya tafi cikin jeji, ya je ya kirawo duk wasu dabbobi da suke cikin wannan jeji, su giwa, su damusa, su barewa, su biri, shauran yan uwansu tsuntsaye, har kifaye na cikin ruwa. Sai da aka fito aka yi cikin wannan ƙauye. Ana zuwa aka shigo cikin wannan ƙauye, duk wani abinci waɗannan dabbobin suka bi suka cinye, suka dawo kan mutane. Mutane suna gudu, dabbobin nan suna bin su. Sannan sarki ya salallaɓa ya samu ya magana da tsuntsun nan, ya ce, dan Allah dan Annabi ka daina irin wannan abin da kuke yi. In dai magana ce ta Amina, an ƙyale Amina, kai ma kuma za a baka kai rayuwa da Amina a cikin wannan ƙauye, amma dan Allah ku ƙyale mutanen gari su zauna lafiya. Sannan tsuntsun ne ya ce, ka tabbata? Sarki ya ce eh. Sannan wannan tsuntsu ya yi wani irin kuka, gaba ɗaya dabbobin suka natsu. Kowa ya natsu ya dawo bayan wannan tsuntsun yana jiran umarni. Sannan ya ce musu su koma jeji su ci gaba da rayuwarsu. Duka su zaki, su damusa, su biri, su waye, su ɓera, su zomo, su hawainiya, su bushiya suka kama hanya suka koma cikin jeji. Sannan sarki ya ce, to a kunce Amina. Aka kunce Amina. Sannan sarki ya ce, to ku tafi gida abinku, an ƙyale ku. Amina tana zuwa ta hau kan wannan tsuntsun, ya tashi da ita sama, ya dawo da ita har gida. Kishiyar babar Amina baƙin ciki, baƙin ciki kamar ya kashe ta da haushi. Har munafurci ta yi gaban sarki, amma munafurcin ta bai tasiri ba. Baƙin ciki kamar ya kashe ta. Sannan wannan tsuntsun ya ce idan har ba ta shiga taitayinta ba, to tabbas shine ajalinta. Baƙin ciki kamar ya kashe ta, har ta haɗiyi zuciya ta mutu. Eh, to wannan shine labarin tatsuniyar Amina da kuma ɗan tsuntsunta da take kiwatawa. Haka jana'izar kishiyar mahaifiyar nan tata aka gama. Yanzu Amina ta zama ba ta da kowa daga ita sai tsuntsunta sai kuma mahaifinta. Haka suka ci gaba da rayuwarsu cikin kwanciyar hankali a cikin gida, ba takura ba musgunawa.
Kullum haka suke rayuwarsu cikin farin ciki da kuma walwala da kuma jin daɗi.